To a nan kuma bayan cece-kuce ɗin da ake na tabbas ɗin cewa EFCC suna shirin daƙume Dr. Abdullahi Umar Ganduje, gwamnan jihar Kano a halin yanzu. Bayan wasu manya-manyan filaye da Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya siyar a jihar Kano, inda wa'annan manya-manyan filaye da Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya siyar a jihar Kano ya ɗugunzuma hankalin mutane akan wa'annan filaye, don wasu mutanen da dama abin nan ya ɗaure musu kai kuma ya ba su mamaki. To dai, assalamu alaikum dai mai saurare wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanka da zuwa wannan tasha mai albarka, sannun mu da jimirin sake kasancewa a cikin wannan tasha tamu mai albarka mai suna Rayuwa Top TV. To dai bayan wannan abu da yake shirin faruwa na daƙume Dr. Abdullahi Umar Ganduje da ake shirin yi, inda EFCC suna gudanar da wani bincike nan ba da jimawa ba, inda zargin da ake zargin da Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya tabbata, ana da tabbacin cewa za a daƙume Dr. Abdullahi Umar Ganduje akan ya siyar da wa'annan manya-manyan filaye. To amma dai mai saurare dai, idan wannan ne zuwan ka tashan nan na farko, muna roƙonka da ka daure ka danna mana subscribing, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa. Domin haka ne zai baka isa ga sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗora a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Mun gode mai saurare. Bayan cece kuce ɗin da ya jawo mutane a tsakani, inda mutane da yawa suke ta cece kuce a tsakaninsu. Bayan wannan cece kuce ɗin da ya jawo mutane suke ta yi na tabbas ɗin cewa Dr. Abdullahi Umar Ganduje a Kaf Kano su ne suka gaba ɗaya suka lalata jihar Kano, inda duk wani tattalin arziki da yake a jihar Kano sun ɗugunzuma shi, sun lalata shi. Bayan zarginsa da ake yi, shi ma ana zargin matarsa wato Gwaggo da siyar da wani babban fili ita ma a nan jihar Kano. Ko da suka ga mulkinsu ya zo ƙarshe, yanzu dai suna cikin wani mawuyacin dai hali. Daman ai kujera ta mulki mutane suna cewa in dai an hau tabbas ɗin za a sauka, tunda ba ta gidanku ba ce. To amma dai duk da dai haka dai, Abba Kabir Yusuf, gwamna mai jiran gado a jihar Kano wanda ya samu damar lashe zaɓen 2023 wanda aka gabatar a jihar Kano, ya ƙudiri niyyar ya ɗau alkawarin tabbas ɗin cewa in dai ya hau mulki a nan jihar Kano nan ba da jimawa ba, duk wa'annan filayen da Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya siyar ya karɓa kuɗin, yana da tabbacin cewa sai ya biya wannan kuɗaɗen kuma sai an rushe wa'annan ginin da aka yi a gurin. To amma dai ka ci gaba da kasancewa da wannan tasha mai albarka mai suna Rayuwa Top TV domin kawo ma labarai a duk inda kake a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Mun gode mai saurare.